أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A littafin na Adabul Mufrad yau za mu tashi shafi na 31 a bugun da ke masallacin nan. Ban san irin naka bugun ba, amma dai na masallacin nan ne shafi na 31. Kana za mu tashi a sabon babi, babul waladu qurratul aini, wanda babi ne da ke bayani akan shi ɗa farin ciki ne. Idan Allah Ubangiji ya baka ɗa, shi ɗa yana faranta ɗan adam rai. To shi yasa daga lokacin da ka samu ɗa kuma sai ya juye ya zama maka baƙin ciki, abin baƙin cikin ninkawa take. Domin duk abin da asalinsa farin ciki ne kuma sai ya koma maka baƙin ciki, babu daɗi gabaki ɗaya. To amma kuma shi baƙin cikin wani lokaci ɗan adam ne yake samar da shi ta hanyar aiki ko kuma ƙin yin aiki. To shi ma farin cikin ɗa shi kuma shi ne al'asar ɗin. Domin daga lokacin da aka yi maka haihuwa sai ka ji daɗi na an maka haihuwa ɗin. To sai dai idan mutum ya rasa hankali cikakke sai ka ga yana baƙin cikin an masa haihuwa. Kamar mutanen Makka, za a ga aka yi wa mutum haihuwa ya mace sai ka ga ransa ya ɓaci, yana kallon wata halitta ce da take da naƙasu. To amma ɗabi'a ta asali shine ana samun maka da ɗa farin ciki za ka yi. To shi kuma daga lokacin da ka ga ɗan ya samun maka da wani abu na baƙin ciki, yanzu baya faranta maka rai, to wani aiki ne kai ko kuma wani aiki ne ka ƙi. To sai ɗan sai kuma ya canza akan yadda yake a asalinsa. Ina fata an fahimta. To wannan dai babi da ke nuna akan shi ɗa ƙurratul ainin, ɗa abin farin ciki. To kuma dole ka tanade shi. Za mu tashi hadisi na 87 daidai. Malam ke cewa haddathna Bishir ibn Muhammad, in ji shi Imam al-Bukhari. Bishir ibn Muhammad shi ma siƙa ne, duk da akwai 'yan maganganu na irja'i a kansa. An ɗan tuhume shi da irja'i, amma kuma wannan bai hana ya zama siƙa ba. Shi ma Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadisin nan irin wannan daidai daga Ya'mar ibn Bishir. Ina fata an fahimta, wanda shi ma siƙa ne, wanda kuma siƙan mashahuri. Kanan Imam Ibn Hibban shi ma ya rawaito hadisin nan shi ma daga wani mutum da ake kira suna Musa, idan ba wai na yi kuskure ba, saboda na jima da riƙe wannan gaskiya. Shi ma dukkaninsu suka rawaito daga wajen Abdullahi. Wannan Abdullahi da kuke kallo Abdullahi ibn Mubarak ne, wanda ake cewa kowa tare yake ba cika goma, amma Ibn Mubarak ya cika goma saboda ɗabi'arsa na kirki, kuma mutum ne da ya rahala ta neman ilimi. Ibn Mubarak ya tafi garuruwa sosai. Shi yasa za ku ga wannan hadisin zai rawaito hadisi daga wajen mutanen Sham, mutanen garin Hims. Kun san Hims da take cikin Siriya yanzu, kusan duk a cikin garin Siriya shine kusan gari na uku a girma. To wannan su muke kira Hims. Ina fata an fahimta, gari ne wanda yake ma'arufi. To shi Abdullahi shine Abdullahi ibn Mubarak. An fi saninsa a Misra, amma dai akwai rahala na ɗalibul ilmi. Ya je Makka, yana ruwa daga wajen mutanen Makka, mutanen Hijaz, mutanen Sham, mutanen Madina. Duk zaka tara akwai ruwayoyinsa daga wayannan mutanen saboda rahala da ya ta neman ilimi shi Ibn Mubarak. To kala yake cewa akbarna Safwan ibn Amru, Safwan ibn Amru ibn Haram as-Saksaki, ba ba zazzagi ba. An gane me nake nufi? Saksaki wani gari ne muna kira suna Saksaki, muna Sakasik. Wani ƙauye ne a cikin Kinda. Zaka ya ce wani Alkindi, shi ma dai cikin garin Sham yake, shi ma duk ɓangaren garin Sham ne. To zaka ji ana kiran mutane suna Saksaki. An gane? To shi wannan Safwan ibn Amr ibn Haram as-Saksaki shi ma siƙa ne, babu laifi a kansa. Kala ke ta haddathna Abdurrahman ibn Jubair ibn Nufair. Wannan Abdurrahman ibn Jubair ibn Nufairu ibn Malik, shi tabi'i ne, babansa tabi'i ne, kakansa sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Amma babansa wanda ya rawato hadisi daga wajen babansa yanzu shine Jubair ibn Nufair. Shi Jubair ibn Nufair a dunkule, Jubair ibn Nufair wato shi ma tabi'i ne, amma ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ga manzon Allah ma ba a ƙirga ya cikin sahabbai dan bai musulunta ba sai zamanin Abubakar ibn Abi Quhafa. To shi yasa akwai waɗanda sun ga manzon Allah amma kuma ba a kiransa sahabbai, domin shi sahabi shine wanda ya rayu da manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi ya san shi, ya san manzon Allah, kuma ya musulunta a zamanin manzon Allah, kuma ya mutu manzon Allah yana mai yarda da shi. To da haka shi mu kira shi sahabi. Amma akwai waɗanda da dama sun ga manzon Allah amma sai bayan rasuwar manzon Allah suka musulunta, kamar shi wannan Jubair ibn Nufair da muke bayani a kansa. Ina fata an fahimta. Da haka shi ya ga manzon Allah amma har lokacin bai imani da manzon, amma kuma babansa ya imani da manzon Allah a sallallahu alaihi wasallam. Za ku samu wasu iyayensu suna riga musulunta, wasu kuma 'ya'yan ma su riga musulunta. Kamar mu ɗauko Amr ɗan As, za ka ga Abdullahi ibn Amr bin As ya riga babansa Amr musulunta. Ina fata an fahimta. Shi kuma za ka zo ka tarar shi kuma Jubair ibn Nufair, shi Nufair ibn Malik ya riga ɗansa musulunta, shi sahabi ne, shi kuma ɗansa ba sahabi ba ne, kuma dukkaninsu sun rayu da manzan Allah. Da haka mutumin da yake ake cewa ma a darakal jahiliya, kuma ya yi shekaru masu ɗumbin yawa a duniya, bai rasu ba har sai lokacin Walid ibn Abdulmalik. Ina fata an fahimta. Da haka mutum ne da aka ce ya kai shekara 120 da wallahu a'alam a duniya, mutum da ya yi shekaru shi Jubair ibn Nufair, amma dai siƙa ne. Shi ma alhimsi mutumin Hims ne, su ne mutanen garin ina kenan, Sha. Ina fata an fahimta. Shi wannan Jubair ibn Nufair ɗin, shi kuma ɗansa Abdurrahman ibn Jubair ibn Nufair siƙa ne, musulmi na ruwa daga gurinsa. Ko gane shi wancan da muka faɗa, shi Safwanu ibn Amr ibn Haram a Saksaki, Muslim na ruwa a gurinsa. Abdurrahman ibn Jubair ibn Nufair, wato shi ma Muslim na ruwa daga gurinsa. An gane? Jubair ibn Nufair Muslim na ruwa daga gurinsa. Da aka ga in ka ɗauko isnadin nan kusan mazajen waye? Muslim. Abdullahi bin Mubarak duk yana ruwa daga gurinsu. Amma shi Imam al-Bukhari, ina fa shi Imam al-Bukhari ba shi da ruwaya daga wajen Safwanu ibn Amru ibn Haram a Saksaki a cikin sahih ɗinsa, amma akwai ta a wannan Adabul mai Mufrad. To da haka mafiya akasari sai mu ce da shi da Abdurrahman ibn Jubair, shi ma Adabul Mufrad ya rawaito hadisi a gurinsa, kan nan shi kuma Jubair ibn Nufair shi ma a cikin Adabul Mufrad ya rawaito hadisi daga gurinsa. Da haka za mu iya ce da kai mazajen na musulmi ne, kaga kenan ba mu da ja a kai, amma shi Bukhari bai rawaito sa a cikin me sahihi ɗinsa ba. A wannan malaman ɗaliban ilimi wannan aikin ku ne ba namu ba ne. To an abihi daga babansa shine Jubair ibn Nufair da na ce da ku ya ga manzon Allah, amma ba a ƙirga ya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda bai imani da shi ba. Kun ga akwai wanda Ɗarik, mun ɗauko misali su Ɗarik ibn Shahabin, za ga shi ran da ya zo garin Madina ranar manzon Allah ya rasu, ya zo ya tara ana jana'izar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo garin Madina ba a cikin sahabbai, sai dai suna daga cikin ɗabaka ta me ta farko. Ina fata an fahimta. Kamar su Shuraihi alƙabi wanda zai ce da kai shi ya aika zakkarsa ma shi gurin manzala, to shi kuma wannan ya musulunta, musulmi ne a zamanin manzala ba su taɓa haɗuwa ba. To da haka ba za mu kira, ba zai zama ma'adudin fi sahaba ba, saboda manzon Allah bai gan shi ba, kuma shi ba bai gawa manzon Allah, balle a ce manzon Allah ya gan shi. Amma yake cewar so biyu yana kai zakka, zakkarsa tana isa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma inda yake da ya musulunta bai taɓa ganin manzon Allah ba. To haka shi ma sai dai mu ƙirga shi cikin wa taba'ai. Ana tare da ni? To shi wannan haka labarin yake. Shi yasa wanda bai fahimci karatun hadisi ba dole ya kushe shi. Ina fata an fahimta. Duk waɗannan abubuwan da sun kar ka faruwa labarai ne, tarihi ne na mutane, na ilimi na gaskiya. Wane yana gari kaza kuma an san shi, wane na gari kaza an san shi, wane na gari kaza an san shi. Haka ake da irin waɗannan mutane dubannai.
Wanda kowane na da tarihi da maganganu, kuma abin mamaki za ka samu wanda yake gari kaza da wanda yake wancan garin, duk kuma sai ka ga labarinsu ya zama mai iri ɗaya akan wani abu guda ɗaya suka haɗu. Kan nan wani lokaci ɗaya sai tashi ya ce duk me ƙarya suke, kawai shi da baki ya ƙaryata. Ba wai ya ƙaryata ba ne akan fanni na me na ilimi. Ita kuma a ƙa'ida ta magana, duk inda mutum ya zo da magana baka cewa ƙarya ne sai ka kawo me dalilin ƙaryata shi. Wannan shine ƙa'ida. Idan wani ya magana sai ka zo ka ci a ƙarya cewa to ka kawo dalili, shine qul hatu me burhanakum. To sai ka zo da hujjojinka waɗanda yake nuni akan cewa lalle wane da ya ce ya ji magana da gojen wane ƙarya yi. Shi kuma hadisi duk ya tace wannan a ilimin hadisi. Idan ka zo ka ce ka ji magana daga gurin wane, sai a bincika a ga kai ma tukuna waye kai, waye kai, a kai ne wane, to ya aka yi a san wane? Ai malaman ilimi a zamaninka sun yi karatu gurinka, wane ya san ka, wane ya san ka, wane ya san ka. Misali a nan Najeriya a ce wani daga Ghana ya san ka, wani daga Kamar ya san ka, wani malami daga can ya san ka, a nan Abuja an san ka, duk kana da ɗalibai, mutane ka rayu, wani ma ga littattafanka da ka rubuta da hannunka an gani. Sai a ce to shikenan, bari a bincika a gani kai kuma menene ɗabi'unka. Ka taɓa yin ƙarya sau ɗaya a rayuwarka? Idan aka bincika tarihi aka samu so ɗaya ka taɓa yin mai ƙarya, har abada ba za a karɓi hadisinka ba, saboda ana tsoron kada ka yi wa manzon Allah mai ƙarya. To irin waɗannan abubuwa ake bibiya a bi harkokin su kansa hadisan in karwato da wane, a duba a ga akwai ittirabi ko babu, kan nan a duba akwai shuzuzi a cikin maganganun, kan nan a duba akwai illa wacce take khafiya ce ido ba zai iya gani ba, sai masu bincike su gane akwai kurakurai, kan nan a duba abubuwa da dama, a duba haddarka, a duba hankalinka, a duba wanda ya ce ya rawato hadisi daga gurinka lokacin ya kai matsayin ma ya rawato magana, ya ji magana ya fahimce ta. Ina fata an fahimta. Kamar Abu Huraira ne, kamar misali Sa'id ibn Musayyib ne ya rawaito maka hadisi, ina fata an fahimta, daga misali kamar misali Imam Zuhuri kai, Imam Zuhuri ya rawaito maka hadisi daga Abu Huraira. Lokacin da Abu Huraira ya bar duniya, Imam Zuhuri bai kai shekara 9 a duniya ba. Sai mu ce kai yaro ne ƙarami, bai kai ya me ya fahimci magana har ya tace ta ya faɗi ainihin abin da ake nufi ba. Duk da ba mu ƙaryata shi ba, amma ba za mu karɓa ba. Ina fata an fahimta. Sai an duba wanda ya rawato kan nan a bai kan ruwayar, ka rawato a kan ma'ana ne ko kuma ka rawato abin da ka ji daidai da daidai. In ka rawato kan ma'ana sai a bincika a gani, to kai ɗin da ka rawato kan ma'ana ka ma fahimci larabcin? Kai mutum ne da kake da ilimin larabci, ka fahimci magana ta inda in ka tashi rawato magana kan ma'ana ba za ka fita daga ma'anar ba, ba kuma za ka yi wa ma'anar kwaskwarima ba. Kana da wata aƙida mummuna, ka taɓa kawo wani hadisi na ƙarya da ya ƙarfafa hadisin ka mummuna, sai a ce wallahi babu, kai dai an san ka mutumin arziki ne, kaza kaza kaza. Kan nan duk abin da kai magana a kansa ana bibiya wannan maganar kai kaɗai ka faɗe ta a duniya, kai kaɗai ne malam, ka aje ba masu. Ban san ko ana gane me nake nufi ba. Duk waɗannan abubuwan ne da aka zo aka zauna shekaru dubu da 'yan kai ana wannan mai ilimin dubu da 'yan kai, ana wannan karatun, a fitar da can, a fitar da can, a tsara abubuwa har abin ya fara kaiwa ga littattafai. Shi yasa an kaji mutum misali zaka zo ka ɗauki Sahih Bukhari ka kushe shi, sai mu kalle ka ma dariya. Ai duk abin da ke cikin Sahih Bukhari yana wani littafin. Da haka in kana ganin cewa a Bukhari ne yayi kaza, to ai ka je ka duba wasu littattafan zaka tarar kuma wasu malaman me sun rawaito, wasu malaman sun rubuta littafi kafin a haifi Bukharin, sun rawaito wannan abin da Bukharin ya rawaito. Da haka baka ma san wa ya kamata ka kushe ba. Da haka akwai ƙa'idoji na hadisai da ake bi. Kan nan duk irin waɗannan abubuwa na ilimi lokaci guda sai mutum ya yi me ya tarwatsa sai ya watsar, babu hujja, babu dalili. Ina fata an fahimta. Wala Allah kana kushe su ne bi mujrad, kawai abin da kake kawai cewa shine kawai abin da muka sani Qur'ani, sai mu ce da kai shi kuma Qur'anin a ina ka same shi? Shi ma rawaito shi akai. Domin Qur'anin da ke hannunka idan da ba rawaito shi akai ba, Ina fata an fata ya za a yi mu gane wannan shine Ƙur'anin da manzon Allah ya zo da shi. Yana da labari, Ƙur'anin yana da tarihi. Da haka muna bibiya mu gani wannan abin da kake karantawa shine Ƙur'ani ko kuma a'a wani littafi ne daban. Shi ba ruwayoyi ne suke kawo shi. Amma ba abin mamaki ba ne, karatun hadisi na da me faɗi, idan mutum ya shiga cikinsa to gaskiya yakan iya sarewa ma akan ilimi. To da haka idan ka sare a ilimin hadisi, kaga ya kamata sai ka me, sai ka yi abin da kake kallon kai zai faranta maka rai, sai al'umma su ma kabbara su ma tafi, waɗanda suka da ƙarancin fahimta. Allah ya sa mu gane. To daga Jubair ibn Nufair wanda na faɗa an abihi daga babansa shine Jubair ibn Nufair ɗinka, daga Abdurrahman ibn Jubair ibn Nufair an abihi daga babansa Jubair ibn Nufair, dukkaninsu mutanen Hims ne na Shamawa ne. Kana ke cewa jalasna ila al-Miqdad ibn al-Aswad, mun zauna gurin Miqdad ibn Aswad. Miqdad ibn Aswad sunansa Miqdad ibn Amr. Aswad wani mutum ne can wanda ya taɓa ɗaukar nauyinsa har ma ya ce ya adoptin ɗinsa kafin a rusa maganganu na adoption. To wasu suka ɗan masa wannan take da Miqdad ibn Aswad, amma Aswad ba babansa ba ne, sunansa Miqdad ibn wa Amru, shi kuma sahabin manzon Allah ne a sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa jalasna ila Miqdad ibn Aswad yawman, wata ran mun zauna gurin Miqdad dan Aswad wata rana, fa marra bihi rajulun, sai wani mutum ya wuce, sai ya wuce da Miqdad din inda Miqdad yake zaune, sai mutum ya zo ya wuce. To sai ka ce a ina suke zaune, a waje tayu ko wurin aiki ko gurin sana'a ko kuma wani abu, ba a dai fayyace mana a ina ba ne. Mafiya akasarin lokacin sukan fi zamansa a cikin masallatai ne. Famara bihi rajulun faqala, sai ya ce kai duba li hatainil ainaini, in ji mutumin da ya wuce ya ce kai madalla da wannan idanuwan guda biyu, allataini, waɗanda waɗannan idanuwan guda biyu ra'ata rasulullah sun ga manzon Allah, yake gayawa wa Miqdad dan Aswad, irin ya wuce ya ganshe ya ce kai madalla da wannan idan nan ya albarka, waɗannan ido ƙwaya biyu na Miqdad dan Aswad madalla da su da suka gawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai ai ko yanzu ne kaga mutum da ya ga manzon Allah kace kai wannan idan ya albarka. To yana daga cikin abin da ya kamata ka gane, to idan da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hannun da ya ɗauki makami ya kare manzon Allah cikin gwagwarmaya filin yaƙi, suka yi gwagwarmaya, suka bar daɗinsu, suka bar duk wani annashuwarsu, suka yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya faɗi magana akan sai ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina mi ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Me yasa? Ya bata guna fadlan min Allah wa ridwana. Waɗannan sun riga sun zama matalauta, ba su da komai, sun bar duk wani abu na arziki, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi rayuwa ta tsangwama, haka suka rayu da manzala har manzala ya bar duniya. Wani sai ya buɗe baki da sunan musulunci sai ya zage su, wai su ba mutumin kirki, mutanen kirki ba ne, wai shi ne mutumin kirki. Wato akwai wasu abubuwa da kawai ka yi amfani da tunaninka, waɗannan mutane wasu ba mutanen kirki ba ne, amma shi da yake ba mu labari shi mutumin kirki ne, da haka waɗancan mutanen Allah ya sauke. Idan da ya ga idan manzan Allah, shi yasa Umar ɗan Abdulaziz an yi tambaya a kansa akan da shi da Mu'awiya wa ya fi wani. Duk mutumin da ya ga irin mulki na Umar ɗan Abdulaziz sai ka ce irin mulki irin na sahabbai na farko, saboda adalci da sauransu. Wallahi wani yake cewa, ina tunanin Safiya ne na manta, yake cewa wallahi linzamin dokin Mu'awiya ya fi Umar ɗan Abdulaziz. Ya ce domin me? Ya ce shi Mu'awiya ya yi sallah bayan manzan Allah. Manzan Allah na sallah yana cewa ihdinas siratal mustaqima siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Me haka Mu'awiya yana bayan manzan Allah, kuma Mu'awiya ya ce me? Amin. Malamai wannan darajar wa isa ya same ta? Sai wanda ya zora da manzan Allah. Shi da duk wanda ya samu wannan darajar malam ya riga ya maka nisa kawai, ya san an kai an sallame shi a duniya, shi sallaman ne kawai.
Kuma Qur'ani ya zo da yabansu. Allah mana jagoranci. Ya ce madalla da wa'annan idanuwa waɗanda suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi mutumin sai yake cewa na rantse da Allah, lawadidna, wallahi muna kwaɗayi, mun yi sha'awar an na ra'aina ma ra'aita, a ce mun ga abin da ka gani, a ce mu ma idanunmu ya ga abin da ka gani. Yake gayawa Miqdad dan Aswad, sahabin manzan Allah, ko Miqdad ibn Amru. Wa shahidna ma shahidta, kuma a ce mun halarci abin da kai ka halarta, a ce mu ma mun ga manzan Allah, mun halarci duk gwagwarmayar da aka yi tare da manzan Allah. Malam ya ishe ka daɗi, za ka wuce manzan Allah ya ce wani malam wannan abin daɗi har ina. To shi yasa in kana ƙaunar manzan Allah ka faɗaɗa imaninka, kuma ka faɗaɗa tunaninka, ka faɗaɗa masoya manzan Allah, domin ka san su wane ne su. Wa'annan mutane haka suke gugurma da manzan Allah. A ce za ka wuce manzan Allah ce yawa ne kai, ko a Najeriya a ce shugaban ƙasa zai wuce ya ganka ya ce yawa ne. Yanzu a kar makalla ko nan aka ce shugaban ƙasa zai ce Malam Idris ya mutan gida, ai na yi kuɗi. Haka ne ko ba haka ba ne? Kawai ce Malam Idris kwana biyu. Don Allah ya kuke kallon yadda al'umma za su me daraja ne? Eh, yanzu ga dan inda ake daga gaida ni anyhow an daina, wanda shi bai wuce shekara 8 ba dole ya sauko, ko yana so ko me baya so. Za a daga nan an yi zaɓe ka Allah ya gano me fiha. In kun duba littafin ko Reuben Abati, When the First Award Silent, da can kada samun miss call 1000, amma yanzu sai dai ka duba ka kira matarka ka ce dalla ki zo ki dan kira nan ga an sadi na aiki, saboda ka sauka da kan mulki ba wanda yake kiran ka. An gane nake nufi. To shi kenan. To ya kake kallon kuma a ce wannan manzan Allah yana kiran sunansu? Ina fatan kun fahimta. Shi yasa kuke kallon wato in aka zo al'amarin sahabban manzan Allah mu mun yi me? Mun yi saranda malam, saboda darajar da ɗaukakan malam ya wuce tunaninka. Kuma Allah ya faɗi magana a kansu, ya ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce wallazina ma'ahu, sai aka ce me? Ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika mathaluhum fi tawra wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a liyaghiza bihimul kuffar. Malamai suwa ake wa wannan yaban? To amma mamaki wa mutum kawai ya buɗe baki ka karama kallah haba mala. Shi sa wato akwai wannan kwaɗai, wasu al'umma ce da suke tare da manzan Allah, kuma su wayan lazina ma'ahu. A lokacin da ayar nan ta sauka, mutanen garin Makka suna duniya, kafirai na duniya, sun san su waye ma'annabi. Da haka an san da suwa ake magana, sun san da sahabbai ake, waɗanda suka yi gwagwarmaya da shi, allazina taba'uhu fi sa'atil usra. Allah da kansa ya faɗa mana ce sun bi manzan Allah lokacin kunci da wahala. To kai fa, kai da ni, mu ba ma da labari. Allah ya sa ma aljanna. Kai kanka in kana roƙon aljanna ka san wace iri ce. An gane? Ya ce wa shahidna ma shahidta, kuma a ce mu mun halarci abin da kai ka halarta. Kun san me faru? Famir fastugudiba, wallahi sai aka fusatar da shi. Shi mai kadar din sai ransa ya ɓaci. To shi kuma Jubair ibn Nufair sai ke ci a faja'altu a ajabu, sai na zama ina ta mamaki. Ma ƙala illa khaira, a wancan mutumin abin da ya faɗa alheri ne, kuma ya za a yi Miqdad ransa me ya ɓaci? Shi sahabin manzon Allah ne, ya za a yi ransa ya ɓaci akan wannan kalmomi? Ku ji, sun ma'aƙabala alaihi, kan nan sai Miqdad sai ya fuskanci wannan mutumin. Faƙala sai ce ma ya hamilu rajul, ya ce me yake jawowa mutum ɗan adam mutum Ya ɗauke shi ya ɗaura shi ala ayyata manna, a bisa ya dinka kwaɗayi ko ya burin mahadaran wani irin gurin halarta gayyaba hullahu anhu, wanda Allah ya ɓoye shi gabarin wannan lokacin. Allah ne ya sa ba za ka halarci wannan gurin ba. Ya za ka dinga kwaɗayin ina ma kana gurin, fatin Allah ya riga ya ɗauke ka. Ka san dalilin da ya sa ba ka halarci gurin ba? Ka san me yasa kai ba a yi ka a zamanin sahabbai ba? Kun sani? To ba ku sani ba. Ba maki aka yi ka a zamanin sahabbai, kai za a saukar da tabbat ya da a kanka saboda tsabar taurin kai. An gane me nake nufi? Wani mahadaran ne wanda yake Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, kai ban da kai a ciki. Ya ce la yadari, ai mutumin bai sani ba, lau shahidahu, da a ce ya halarci wannan lokacin, kaifa yakunu fiha, ya zai kasance a ciki. Ka sani ko za ka zama kai ne Walid da ɗan Mugira a lokacin? Ga mu da ɗan karen musu da taurin kai. Kuma Allah ya tashi aiko manzo sai ya ɗauko cikin wasu mutanen da kai a naka tunanin ma baka san mutanen. Me kafara maka suka cewa wa qalu law nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Dan me yasa za a ba wani? Dan me yasa ga wani da wani zai kamata a ba annabtaka sai a je a ɗauko wani? Ko ba ka suka faɗa ba? A unzila alaihi zikru me min bainina, yanzu wannan duk cikin mu a rasa wanda za a ba annabtaka sai wani. To shi kuma Allah ne ya zaɓa, sai ce wannan ne a cikinku. In Allah ya ga dama yaren da ka fi kowa tsana a cikin sai a fitar da manzo, me za ka yi? A ga za ka yi imani. Shi yasa su Yahudawa ai me ya jawo suka ki imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Bagayan bainahum hasadan min inda anfusihim. Hasada ce. Ya za a yi manzan Allah ya fito cikin Larabawa, su kuma a nasu tunanin sun fi Balarabe. Wannan shi ne tunaninsu. Shi ba Yahuda gane ke fi Balarabe. Don su ce na hannu abna'ullahi wa ahibba'uhu, su ƴaƴan Allah ne kuma su Allah ya fi so. Kuma gashi ma ko a Qur'ani ana ta yabansa, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum me alal alamina, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allahi alaikum ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun wa laqad ikhtarnahum ala ilmin alal alamina. Duk su ake yabe yabo. Amma da Allah ya tashi kawo annabin ƙarshe sai ya kawo daga Larabawa, ba cikinsu ba. Kuma Allah ce ya arifunahum kama ya arifuna me abna'ahum, sun san shi, sun sani. Amma hasada sai ta kama su. Kana ci da kai, misali fa zan kawo ba wannan misalin bai zai tabbata ba, babu ma shi. Kana ji da kai bahaushe ne, cikakken bahaushe, sai a kawo annabi cikin katafa. Eh? Misali, to sai ka ce me? To shi kuma Allah zaɓansa ne, shi yasa nake cewa ma kana lahumul khiyara. Eh, zaɓi, kai baka da zaɓi, zaɓin da waye? Na Allah ne. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah ne yake zaɓa, shi Allah shi zai zaɓa ya ce wannan shine manzo, ba ruwanka, sai ya zaɓa ce. To ya ce ku yanzu tsakani da Allah mutum ya zauna yana ina ba. An gane me nake nufi? A ce zamanin manzan Allah yana nan, ai da yawa daga nan muna faɗa ai. Ka ina ma lokacin manzan Allah muna nan, ka ganka kai din ba banki in aka yi ku za a kashe a Badar, sai a jefa ku cikin abin nan, cikin rami. Manzala na magana ana cewa rasul labarsa matattu ne, ce suna ji na. Sai ce wallahi na rantse da Allah, laqad hadara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aqwamun, akwai wasu jama'a da suka halarci zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kabbahu Allahu ala manakhirihim fi jahannam, Allah ya kifar da su akan hancinsu a wutar jahannama. Domin me? Lam yujibuhu, ba su ansa masa kiransa ba, wa lam yusaddiquhu, ba su gaskata manzon Allah ba. Awala tahmaduna Allah, Ku ne yanzu ba za ku gode wa Allah ba? Akhrajakum iz akhrajakum, inda Allah tabaraka wa ta'ala shi ya fitar da ku, la ta'rifuna illa rabbakum, ba ku san kowa ba sai ubangijinku, saboda an haife ku a musulmai. Shi sa wani lokacin kai da aka haife ka a musulunci ma kai wa Allah godiya. Shi yasa kai ka zo babanka musulmi, kakanka musulmi, kakan kakanka musulmi, kanin babanka musulmi, kanin mamanka musulmi, wanta musulmi, baban mamanka musulmi, baban baban, tsakani da Allah, abokanka musulmai, unguwarka ba kan ba wanda ba musulmi ba. To shi yasa sai ka kasa fahimtar wanda shi kuma ya taso babansa kafiri, mamansa kafira, danginsa kafirai, bai taba ganin musulmi a tsakaninsa ba. To kaga akwai wata ni'ima kai da Allah ya ma wanda shi kuma wancan bai samu wannan me ni'ima ba. Ya zama ya kamata a ce shi wancan ka tausaya masa dan bai taso irin tasowar da kai ba. Ya ce awala tahmaduna rabbakum tahmaduna Allah, shin bai kamata a ce kun gode wa Allah ba? Iz akhrajakum, inda shi Allah ya fito da ku, la ta'rifuna illa rabbakum, wallahi ba ku san kowa ba sai ubangijinku. Fatasaddaquna bima jaa bihi nabiyukum, sai kuka gaskata abin da annabinku ya zo da shi, saboda a haka aka gina ku da aka haife ku, ba wani wahala, kana kan addini. A'a, qad kufitumul bala'a ghayrukum, wasun ku sun ɗauke muku bala'in. Ko kun so wa suka ɗauke mana bala'in? Kakanninmu da suka me musulunta, wallahi suka Allah kai Allah masa, ban sani ba muna masa addu'a.
Gaskiya, gaskiya da wahala.
Tsakaninka da Allah yanzu kai ka taɓa zama ka ce wanda ya fara musulunta a garinku Allah masa albarka?
Babban tambaya.
Yes. Ban sani ba ko muna yi. Ka ce Allah cikin kakannina wanda ya fara musulunta a ciki ya zama sallan musulunta ta, ya Ubangiji Allah ka masa albarka, Allah ka masa rahama, Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa, Allah ka wasu kabarinsa, Allah ka shigar da shi aljanna, Allah ka dawwamar da alheri gare shi. Tsakaninku da Allah wa ya taɓa wannan addu'a? Tsakani da Allah na ce in akwai ya ɗaga hannu. Ni ma ban taɓa yi ba. No, gaskiya ce, wallahi ban taɓa yi ba, amma karatu ya me ya zo sai mu fara. Ni dai ban taɓa yi ba, amma in akwai wanda ya taɓa addu'an nan a nan ya ɗaga hannu.
Malam, cikin ikon Allah yau na yi wannan magana a aji.
To kuma ni magashi ne mai tata.
Gashi ka maimaita.
Malam ya ce cikin iko Allah ya yi maganan nan a aji yau, shi ma yau kuma gashi na zo ina maimaita ta nima. Saboda duk mun manta, hankalinmu ma baya zuwa kan wa'annan jama'a. Wasu jama'a da aka same su cikin kafirci, kuma lokacin suna ganin kafirci shine addini su a wurinsu. Ina fata an fahimta, suna ganin kafirci shine addini, kuma suna kallon musulunci baƙon abu ne, abin da bai kamata ma a yi shi ba. Wasu suna ji da tsafi da kuma ƙarfi, suka yadda wa'annan abubuwan gaba ɗaya suka musulunta, suka zama sanadiyar musuluncinka da nawa yau. Amma ba ma tuna su. Wallahi shi ne yake rantse, ya ce na rantse da Allah, laqad bu'ithan nabiyyu, ya ce wallahi an aiko manzon Allah ala ashaddi halin, a bisa wani tsananin yanayi, bu'isa alaiha nabiyyun qattu, wanda aka taba aiko annabi a cikinsa. In ji Miqdad dan Aswad, wato an aiko manzon Allah sallama a bisa wani irin yanayi mai tsanani wanda ba a taba aiko wani annabi akan irin wannan yanayin ba. Ya ce wani irin yanayi ne? Fi fataratin, cikin fatara ta manzanni. Aka ce da kai fatara shine babu. An samu wani lokaci Allah ce aya ko manzala ala fataratin mina rusuli, an samu gaba mai tsawo ba manzanni. Kusan gabanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullun akwai manzo, kullun da akwai manzo, amma daga kan Annabi Isa alaihi salatu wasalam sai da aka yi kusan shekara 500 ba manzo. To su kuma lokacin Banu Isra'ila za ka samu lokaci ɗaya akwai manzanni da yawa, akwai annabawa da yawa lokaci ɗaya. In kun duba Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ina fata an fahimta, da annabuwa Haruna manzanni ne. Hatta Annabi Isa alaihi salatu wasalam, akwai Annabi Isa alaihi salatu wasalam, akwai Annabi Yahaya, duk a zamanin. Ga Annabi Musa, ga Annabi Haruna, za ka tarar ga annabawa a lokacin da yawa, ga Annabi Ibrahima, ga Annabi Lut alaihi salatu wasalam. Fa amana lahu Lut wa qala inni muhajiru ila rabbi innahu huwal mai azizul Hakim. Haka ne? Ga annabi yawa gashi.
Musa da Haruna da Yushau.
Ga Musa, ga Haruna, ga Yusha'u, duk aka dinga annaba a wancan lokacin kaca-kaca da yawa. Amma yau gashi an wayi gari daga kan Annabi Isa alaihi salatu wasalam sai aka samu fatarar manzanni. To ka duba wannan gap ɗin da aka ɗauka ba a aiko annabi cikin mutane ba. Shi ne aka aiko su ala fataratin minar rusul, a bisa wani fatara na manzanni da aka lokacin aka aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa jahiliya, ga jahiliya malam, a samu mutanen da babu addini babu ilimi malam, me kake tunani a wurinsu? Ko yanzu ka samu mutumin da ba addini ba ilimi. Akwai wani aboki na ya taɓa kira na daga Sudan, soja ne na Najeriya da aka tura su Sudan. Ya kira ni, ba ma ke na magana nan ba ta kai gare shi. Ya ce Malam Idris, na ga jahilci da talauci ya haɗu. Ya ga mutane jahilai kuma talakawa, bai taɓa gani irin inda jahilci da talauci suka cakuɗa kamar nan ba. Ka ga mutum dabba ya fi shi. To manzon Allah an aiko shi cikin irin wa'annan mai jahilan malam, ba addini ba ilimi ba sanin Allah. To al'ummar da za a maka haihuwar ya mace ka buɗe rami ka binne ta a ciki ka turbuɗe ka tafiyar ka daranta. Wani yana haƙar rami ‘yarsa tana goge masa gumi, amma saboda tsabar kafirci da jahiliya ba zai tosaya mata ba. A haka tana goge masa, baba kana gumi, tana goge, a haka zai buɗe ramin ya turbuɗe ta ya binne tafiyarsa. Wato ka dubi irin waɗannan mutanen, a cikin irinsu aka aiko manzo Allah kuma shi kaɗai. Allah ce ya ayyuhal mudassiru qum, ka tashi kai wa'azi cikin wani mutanen wa'annan. Shi yasa mallam sai da aka yi aiki aka ce ya ayyuhan nabiyyu qumil layli, ya ayyuhal muzammil qumil layli illa me nisfahu aw inqus minhu aw zid alayhi waratil qur'ana me domin me inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Aka ce akwai aiki, wallahi tashi cikin dare kai ta aiki, ayi sallah a tashi a miƙe, saboda wannan abin akwai nauyi malamai. Cikin waɗannan mutanen aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce an aiko manzon Allah cikin wani irin yanayi na tsanani a cikin fatara ta annabci wa jahiliya. Ma ya rauna anna dinan abdala min ibadatul awsan. Waɗannan mutanen ba sa ganin akwai wani addini da ya fi fifiko fiye da a bauta gumaka. Bautar gumaka ita ce ƙarshe a wannan al'ummar. Ina kalla ya kamata mu dakata a nan gurin saboda lokaci, mun zo sati mai zuwa sai mu karasa, saboda na ga lokaci yayi ko? Kuma gashi akwai sharhi da za mu yi na hadisin, akwai kuma wasu hadisan da za su yi. Zaka mu tsaya akan nan, idan muka zo sati mai zuwa sai mu tashi akan faja'a bi furqanin. Allah mana jagoranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A malam, tambaya na lokacin da kake bayani akan sahabin da aka abducting ɗinsa nan.
Na'am.
Sai Aka abducting ɗinsa.
Aka yi me? A wancan lokaci, ai daga baya an ruse da aka sauka da suratul Ahzab.
Yawwa, sai ka ce kafin a zo a shine nake so in ji ƙarin bayani akan bayanin katse abduction ɗin, ta yaya aka katse shi, mene aka hana a ciki, dan still ana abducting ya like suna ne ud'uhum li abaihim ko kuma dai akwai wasu abubuwa.
To abin da yake faruwa asali akwai Zaidu, wato bawan manzan Allah ne. Muna kiran Zaidu ibn Harisa, ba Zaidu ibn Sabit ba. Zaidu ibn Sabit mutumin garin Madina ne.
Ba ansari ne wanda yana daga cikin masu rubuta wahayin manzon Allah. Zaid ibn Harisa sahabin manzon Allah ne, kuma bawansa ne tun lokacin kabar ba'asa. Bawa ne na manzon Allah wanda aka bashi sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma iyayensa sun yi ta neman sa. Lokacin da suka ga ba su gan shi ba domin ya zama bawa, suka baza a duniya suna neman sa. Sai suka ji labarin yana garin Makka. Da suka ji labarin yana garin Makka, sai suka zo garin Makka. Cikin sa'a sai suka same shi a garin Makka. To da suka same shi a garin Makka, suka zo suka nuna suna so su ga masu shi. Alhamdulillah suka riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka ce to su sun zo karɓar ɗansu. Kun san kuma yadda 'yanci yake. Suna so a ba su shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Zaidu to shikenan ba komai. Kun san yadda manzon Allah yake sai shi. Ya ce Zaidu ku je ku tambaye shi, in ya yarda shikenan ya bi ku, ba wani matsala. Da haka iyayensa suka zo da danginsa suka ce to su sun zo, ga kuma zaɓin da aka bayar, da Allah ya raka su shikenan, kaga ya fita daga ƙangin mai bauta ya koma ɗa. Zaidu ɗan Harisa sai yake cewa shi fa ya gwammace ya ci gaba da zama bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koma gida yana ‘yantacci. Wayannan fa su ne sahabban manzon Allah. An gane? To bayan ya faɗi wannan magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sha'awar maganar da ya faɗa, sai manzon Allah ya ‘yanta shi. Da ya ‘yanta shi sai kuma sallallahu alaihi wasallam ya ce daga yau ma ka zama ɗana. Kenan ya samu double mai promotion, da kuma promotion babba, sai ake kiran suna Zaidu ibn Muhammad. To haka aka dinka yi ana kiran Zaidu ibn Muhammad har aka yi hijira daga garin me Makka aka koma garin Madina. Shi sa manzon Allah yana son Zaidu, ai ya haifi ɗa sunansa Usama, kuma manzon Allah ma yana ji da wannan Usama ɗan Usama ibn wa ibn Zaid, yana ji da shi, yana ji da Usama, yana ji da Zaidu. To kuma haka aka dinka rayuwa har shekara 5 bayan hijira da aka yi gazwat Ahzab. Aka zo aka saukar da aya ta rusa wannan adoption ɗin da ya kira kansa da suna Zaidu ɗanwa Muhammad. Shi da aka ce ud'uhum li abaihim huwa aqsadu indallah fa illan ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Sai aka rusa wannan. Ina fata an fahimta. To wannan abin sai ya rushe ciwar waɗannan mutanen da da kuke kira wane ɗan wane, tunda akwai bayi waɗanda ba ma san iyayensu ba. Sai aka ce to shikenan ku kira su da sunan iyayensu in kun san sunan iyayen, ku ce wane bawa ɗan wane babansa. Idan ba ku san iyayensu ba to fa ikwanukum fi dini, ai duk da haka ƴan uwanku ne cikin musulunci, wa mawalikum kuma ƴantaccen bayinku ne, ba matsala. Sai aka rushe wannan mai tabani, domin abin ya yawaita kuma abin yana da hatsari a musulunci, ba ƙaramin zunubi ba ne. Wato ƙarfin zunubin na ka kira ka jingina da wanda mai ba mahaifinka ba. A wani hadisin sai aka ce ma ka kuma jingina ga wani bawa, a kana bawa ka jingina da wani mai gida wanda ba shi ya mallake ka ba, ka ce shi ya mallake ka, shi ma bala'i ne na musamman a kansa. To saboda ƙarfin abin, Zaidu na da mace, yana da aure, sai Allah ce falan ba qada Zaidu min hawa daran zawajnaka, sai aka ce an aura manzo Allah matar Zaidu. Babu abin da ya yi wa manzo Allah nauyi a Qur'ani kamar wannan. Kuma Allah ya ce da shi wa tukfi fi nafsika mallahu mubdihi wa takshan nas fallahu ahqqu an takshahu. Kana boyewa ko Allah zai bayyana. Kana jin tsoron mutane, Allah shi ya fi cancanta ka gaya musu. Aya ce ta Qur'ani. Kuma manzan Allah sama sam'an wa da'a, dan shi manzan Allah wa kafan inda amrin lahi ne. Da haka sai ya ambaci abubuwan da aka ambata, aka yi duk abin da aka yi sallallahu alaihi wa sallama, aka aura masa rawa da Zainab bint Jahsh. Kuma ba wanda ya yi magana a garin Madina, har a garin Makka kuma babu wanda ya yi magana akan wannan har yau.
Sai dai kuma ƙananan 'yan kuci ku ba mu wanda suka zo a zamanin da kowa ya san zamanin ƙarshe ne. An gane, mutum ya rinka surutu yana ƙoƙari ya kushe abin da kakannin kakanninsa suke kallon abin ma daidai ne, wanda sun fi shi gaskiya. Shi kuma yanzu wanda shi ma ya san shi kanshi bai da gaskiya ɗin. To haka aka zo aka rayu. To kuma sai aka zo da manzala ya faɗi maganganu sosai kan wannan adoption ɗin. Har yake cewa man da'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairi abihi fal jannatu alayhi haramun. Duk mutumin da ya da'awar wani babansa ne kuma ya san ba babansa ba ne, to aljanna ta haramta gare shi. To shi yasa babu adoption. Amma fa ku gane, za ka iya adopting ɗin yaro ba da sunan ɗanka ba ne. Misali, ka je gidan marayu ka ɗauki yaro ka zo da shi gida, ka ci gaba da me tarbiyyarsa, kula da shi, ba shi abinci da kuma ya samu rayuwa mai kyau, amma ba za ka sanya masa ba sunanka a matsayin kai ne ubansa ba. Kuma kana da dama ka rubuta a cikin wasici ka ce in ka rasu cikin kuɗinka kaza ko abin da ka mutu ka bari a bashi kashi kaza, tunda ka san bai da gadonka. Wannan shine, ban sani ba ko na ansa tambayar ka. Wallahu a'lam. Shikenan ko?
Assalamu alaikum akramakallah.
Na'am.
Wayanda suka yi rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba su yi imani da shi ba sallallahu alaihi wasallam, su suna cikin wani category?
Gaba ya faru tukun.
Wato
Wanda suka bi manzon Allah sallallahu kuma ya mutu ya bar su. To shine abin da mai karasa shine sun mutu sun musulunta ne ko ba su musulunta?
Eh, ba
Sun kan mutu a musuluncin ake magana.
su musulunta ba lokacin.
Dukkaninsu sun musulunta.
Wai shi abin da yake nufi, Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya rasu, yadda ka ba da misalin shi Jubair, ya gan shi amma bai musulunta ba.
A abin da yake nufi Jubair.
Bai yi musulunta ba sai da bayan ya manzo Allah ya rasu ya bar duniya kan nan Jubair ya musulunta.
Sai bayan yawa. To a nan tambayar tashi take.
Yawa, to ba sahabi ba ne ba.
Yanzu ba sahabi ba ne.
Yawa, yana cikin wani category?
Tabi'i ne. Tabi'i ne, ba sahabi ba ne. Ya shiga cikin tabi'ai, sai dai mu ce yana cikin ɗabaka ta me ta farko. Zaka samu zai iya ruwa daga kowane sahabi. Yanzu misali, duk wanda ka ga yana iya ruwaya daga Abubakar, to zamanin manzala shi ma yana duniya. Domin shekarun da Abubakar ya yi bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya isa ya ruwaya daga Abubakar face me yana duniya, manzan Allah na duniya.
Yana inda shekara 2 ne.
Shekara 2 ne da yan kai. An gane? So ba za a zo a ce an haifi mutum, ina fata an fahimta, har ya taso. Mafiya akasari har Umar ibn Khattabi, za ga mafiya akasari waɗanda suke ruwaya daga wajen wa Umar, mafiya akasarin su ma sun rayu a zamanin manzon Allah. Sai su kaɗan kamar su Sa'id ibn Musayyib, wanda shekaru 2 na farkon khalifancin Umar aka haife shi. Akwai maganganu sosai, wallahu a'lam. Shikenan ko? To daga kanka sai mai
Akramakallah, ina neman ƙarin bayani ne ko kuma fahimta a game da alaƙar babin da hadisin farko.
alaƙa me?
Alaƙar tsakanin babin da hadisin na farko.
Ban gane ba.
Yadda Imam Bukhari ya yi babin alaƙar da hadisin farko.
Babin da muka shiga. Eh.
Wace hadisi ne na farko? Eh? Ai ban ƙarasa hadisin nan bayan. Ai da kun yi haƙuri, ai ba mu zo wajen alwaladu quratul mi ayin ba. Wato lokaci ne ya riga ya ƙure. Saboda hadisin yana da tsawo kuma kamar na ɗan biyo shi kan nan kuma yana da sharhi. Ina fata an fahimta. Ai a ciki akwai maganar manzon Allah da yake cewar manzon Allah farraqa bainal waladi wa walidihi. Wa'annan yana buƙatar sharhi mai tsawo. Kuma akwai hadisi ma wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi daga wajen Jabir ibn Abdullahi. Akwai Imam Tirmidhi shi ma ya rawaito hadisin. Akwai Ahmad ibn Hanbal ya rawaito, wanda yana ganin hadisi ne da ya kamata mu buɗa shi shi ma akan mafarki wanda manzon Allah ya Jibril da Mika'il sun zo gurinsa, wanda za mu zo mu bayani akan wahada ta umma da kuma abin da ya shafi wato tafriki na al'umma da kuma sauransu. Da Allah ku ya haƙuri, yasa abin yana da faɗi, in nake zan ɗauko ba zai lokaci ba zai mai bani ba. Da haka dole mu katse sai mu bari in mun zo wancan gaba za mu yi karatu a kai sosai.
Musamman za ka zo ka tare yanzu wasu mutane suna kallon cewar wato ita wahada ɗin akwai yadda suke sanya ta, ko kuma ya kamata yadda kuma za mu kalle ta da kuma abubuwa dai masu ɗan dama. Allah ya kai mu dai sati mai zuwa cikin ƙoshin lafiya insha Allah, da rai da lafiya da ƙoshin lafiya. Allah mana jagoranci.